Hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon samuwa. Sayyidina Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, babban sahabin na manzan Allah, wata rana ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah tabaraka wa ta'ala qabla al-ashiya'i." Sayyidina Jabir ya ce: "Ya Rasulullah, fansar ranka babana da mamana, ka bani labarin farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara halitta kafin Allah halicci komai." فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa farkon abin da Allah fara halitta shine Allah ya halicci hasken annabinka ne ya Jabir. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin Alkur'ani: "Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina." Ya Rasulullahi, ka faɗa musu in dai Allah yana da ɗa, to ba wanda ya cancanci ya zama ɗan Allah sai kai, saboda kai ne ka fara bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Annabi Adamu shi farkon halitta ne a gangan jiki, shi kuma Annabi Muhammadu shi abul arwahi ne, shi Annabi Adam shine abul ajisadi. Ma'ana Allah ya fara halittan gangan jikin Annabi Adamu ne. To sai mu duba sai mu ga da arwahu da ajisadu wanne Allah ya fara halitta? Sai mu ga cewa al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. To saboda haka Allah ya fara halittan hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana Allah ya ɗauki wani haske daga cikin haskensa, wato qabdatun min nurihi,